An kamo GTR Hausa a wannan safiya ta Juma'a 27 ga watan Maris ta shekarar 2026 dangane da halin da aka wayi gari a yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma da safiyar ma dai ga abin da muka kalato muku. Saudiyya da Kuwait sun fuskanci hare-haren makamai masu linzami. Aƙalla makamai masu linzami shida ne aka aiki da su zuwa yankin Riyadh na Saudiyya, to sai dai ƙasar ta ce ba su samu nasarar harar ko ina ba. Ma'aikatar tsaron Saudiyya ta ce ta samu nasarar kakkaɓo makaman guda biyu, sannan guda huɗu sun faɗa cikin ruwa. Ita ma Kuwait ta rawaito hare-haren da safiyar yau Juma'a. 'Yan majalisar Birtaniya na son ƙasar ta rage dogaro da Amurka kan tsaro. Wasu 'yan majalisar dokokin Birtaniya da takwarorinsu na Turai sun yi gargaɗin cewa dole ne ƙasar ta rage dogaro da Amurka wajen tsaro. Wani rahoto da kwamitin majalisar kan dabarun tsaron ƙasa ya fitar ya ce kamata ya yi Birtaniya ta fara shirin lokacin da za ta tsinci kai a wani yanayi da Amurka za ta tsame kanta daga duk wani abu da ya shafi kulawa da Turai da taimakawa nahiyar wajen kare kanta a lokacin da aka shiga matsala. Rahoton ya ce ba laifi ba ne a ci gaba da haɗin gwiwa da Amurka a fannonin da suka dace, amma ya jaddada cewa dole ne ƙasashen nahiyar su farga su bijiro da wani sabon tsari da zai kare su baki ɗaya. Wannan na faruwa ne a yayin da a baya-bayan nan ake samun taɓarɓarewar dangantaka tsakanin gwamnatin Shugaba Trump na Amurka da ƙasashen Turai da kuma mambobin NATO dangane da shiga yaƙin Iran. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara tsawaita lokacin kai hare-hare kan cibiyoyin makamashin Iran. Shugaba Trump ya jinkirta barazanar da ya yi ta fara kai hari kan cibiyoyin makamashin Iran da wasu kwanaki 10. A wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, ya ce an ɗauki matakin ne bisa buƙatar Iran, yana mai jaddada cewa tattaunawar da ake yi da ƙasar na tafiya yadda ya kamata. Sai dai a nata ɓangaren, Iran ta ce babu wata tattaunawa kai tsaye da ake yi, amma wakilin Trump ɗin Steve Witkoff na aika musu saƙonni ta bayan fage ta hannun Pakistan da ke shiga tsakani. Shugaba Trump ya ƙi bayyana dalilinsa gwamnatinsa ke ƙara tura ƙarin sojoji zuwa yankin, sai dai ya yi gargaɗin cewa Iran ɗin za ta ɗanɗana kuɗarta idan har ta ƙi amincewa da buƙatunsa. Shi kuwa ministan harkokin wajen Jamus ya ce ana gab da fara tattaunawa tsakanin Amurka da Iran. Ministan Johann Wadephul ya ce wakilai daga Amurka da Iran na shirin haɗuwa domin fara tattaunawa a Pakistan, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Da yake magana da gidan rediyo na Deutschlandfunk, Wadephul ya ce akwai tattaunawar tsakanin ƙasashen guda biyu, sannan ya yi shirin sake ganawa domin tattaunawa gaba da gaba wanda ya yi imanin za a yi nan ba da jimawa ba a Pakistan. To sai dai bayan taron majalisar ministocin Amurka a fadar White House, Trump ya yi wasu kalamai dangane da abin da ya shafi yaƙin su da Iran. Ga wasu muhimman abubuwa da ya faɗa. Amurka ta share sojojin ruwa da na sama da na ƙasar Iran gaba ɗaya, sannan ta lalata kusan kashi 90 na makamai masu linzamin ƙasar. Ya kuma ce Iran na roƙon a cimma tattaunawa, kuma Amurka za ta ci gaba da kashe su idan har Iran ɗin ta ƙi amincewa da tattaunawar. Ya kuma bayyana sojojin Iran a matsayin ragwage, amma sun iya neman sulhu da tattaunawa. Haka kuma jakadan Amurka na musamman Steve Witkoff, wanda shi ma yana wurin taron, ya ce Amurka ta aike da daftari mai buƙatu 15 ga Iran ta hannun Pakistan. Sai ɓangare na ƙarshe wanda Trump ya ce idan Iran ta ƙi amincewa da tsagaita wuta, Amurka za ta kasance babbar dodo gare ta, inda ya ƙara da cewa yanzu za su ci gaba da kawar da su ne kawai. Shi kuwa wani rahoto ya bayyana yadda rikici tsakanin Iran da Isra'ila ya ƙara tsananta, inda aka rawaito dakarun juyin juya halin Iran sun harba makamai masu linzami da dama zuwa birnin Tel Aviv da Jerusalem. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa hare-haren sun zo ne a jere ba sau ɗaya ba, lamarin da ya sa aka riƙa jin ƙarar fashe-fashe da ƙararrawar gargaɗi a lokuta daban-daban. Ita kuwa ƙungiyar Houthi ta ƙasar Yemen ta bayyana cewa lokaci na ƙara ƙurewa dakarun Amurka domin ɗaukar matakin buɗe mashigar Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga jigilar mai a duniya. Cikin wata sanarwa da suka fitar, ƙungiyar ta nuna cewa tana kallon wannan lamari a matsayin gwajin ƙarfi ga ɓangarorin biyu, tana mai zargin Amurka da jan ƙafa wajen ɗaukar matakin da ta ce zai iya ƙara dagula tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. A nan kuma an hango wani makami mai linzamin Iran ɗauke da rubutun cewa "Na gode Pakistan." An hango saƙon rubutun ne a jikin makamai masu linzami da aka harba a karo na 83 wanda suka nufi wuraren sojojin Isra'ila a birnin Tel Aviv.
Wannan ya biyo bayan ƙoƙarin da Islamabad ke yi domin taimakawa Iran a kowane hali, tare da nuna godiya ga al'ummar Pakistan bisa goyon bayan da suke ci gaba da bayarwa. Mu karkare da yadda wani rahoto ya ce yanzu haka Iran ta sake lalata wani jirgin dakon mai a mashigar Hormuz da safiyan nan. Hakan dai baya rasa nasaba da yadda jirgin ya yi ƙoƙarin kutsawa ta wannan mashiga, lamarin da ya sanya dakarun ƙasar suka ɗauki mataki a kansa. To, abin da muka kalato muku kenan a wannan safiya ta Juma'a 27 watan Maris na shekarar 2026. Da fatan za ku biyo mu da daddare domin ganin wasu sabbin labaran na Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Bashir Ahmad Gasau daga GTR Hausa.